Son ga jihar Bauchi na ɗaya an kawar ko an ɗauki mataki da ya kamata domin tabbatar da cewa an kawar da talauci. Allah ya ba mu filaye, ga sunan ba su da iyaka. Muna da land very fertile. Muna da ruwan sama, Allah yana ba mu ruwan sama gwargwadon iyaka. Babu dalilin muna cikin yunwa. In muka kyautata tsari, muka kyautata halayyarmu, muka kyautata niyyarmu, al'amura na abinci za su bunƙasa, yunwa zai bar ƙasar nan da izinin Allah. Sannan ina son ga jihar Bauchi wanda kowane ɗa daga kowane gida yake, ko namiji ko na mace, yana da daman ya zama duk abin da yake son ya zama. In likita ne, za mu fitar da environment ɗin da za ka yi karatun ka zama likita, kamar yadda wasu Allah ya azurta su yanzu sun zama likita. Wannan matakalan da ake bi na karatu da aka rusa ta, za mu tabbatar da cewa mun dawo da wannan matakalar, saboda duk wanda yake so ya samu ya hau ya je inda yake so. Yana so ya zama general ne, ya hau ya je. Yana so ya tuka jirgin sama ne, ya hau ya je. Haka mata, za mu tabbatar da cewa mun ba su tallafin da zai taimake su su riƙe kansu da mutuncin kansu, su tabbatar da cewa suna da dogaro da kansu, ba sai sun je suna dogaro da wasu mutane ba. Wannan yana da muhimmanci. Mun yi haka a rundunar mayaƙan sama. Mu ne muka fara ba da dama ma mata su iya jan jirgi na yaƙi, kuma muka kai su America, suka je suka yi training, suka dawo, suka zo suna yi jan jiragen yaƙi, har suna koya ma maza da mata kuma a yau. To saboda haka wannan abu ne abin da nake fata kenan, kuma ina fatan ma'adinan da Allah ya azurta mu da su, za a ɗauki matakan da ya kamata a tabbatar an fitar da arzikin da Allah ya shimfiɗa a bayan ƙasarmu saboda amfanin jama'a. Wannan wajen petroleum na Alkaleri, wanda a yanzu ba wani tsari na kirki da aka yi, muna son mu fitar da tsarin da zai ɗebo yara wanda suka zama qualified, mu tura su je su yi petroleum engineering, su dawo da ilimi, su zo wannan ma'aikatar man. Wannan arziki namu ne, su zauna su zama su suke gudanar da wajen, ba wai a ɗauko mutane daga wani waje suna zuwa suna har welder. Yanzu daga wani waje ake ɗauko a yi. Nawa ne training na welder? Mun yi training na pilots ma wanda suka je suka yi fiye da mutum 153 wanda muka yi, wanda training na fighter pilot America akalla kana maganan miliyan 1 million US dollars ake magana. Saboda haka mun yi wannan ma, balle training na petroleum engineer ko kuma ICT ko wani wanda yake wani section engineering, chemical engineering or whatever. Duka waɗannan abubuwa abubuwa ne da za a iya yi matuƙar ana da aƙida mai kyau kuma ana da kyakkyawan niyya. Ina son ga jihar Bauchi ya zama waje ne wanda manoma za su samu tallafin da ya kamata. Za a ba su extension workers, irin malaman gona wanda za su bi suna taimaka musu, saboda su tabbatar da duk abubuwan da suke yi suna samun amfani fiye da abin da suke samu yanzu. Wajajen maganan takin zamani, ba za mu kawo bambance-bambance na maganan siyasa. Za mu ba ma al'umma, za mu yi ƙoƙari mu yi abubuwan da muka ga cewa insha Allahu, in Allah da taimakon Allah, za mu fitar da tsari wanda zai zama tsari ne na mai adalci ma kowa da kowa. Kuma insha Allahu, kamar yadda na ce, matasa su ma za mu tallafa mu ga mun ba su aikin yi. Wanda suke zuwa makaranta, mu taimaka musu je makaranta da scholarship, kamar yadda aka ba ni kaina. Na sha karɓan kuɗin scholarship, har makaranta ake kawo mun, a buga mun ƙofa a ce ga kuɗinka. Amma yau mutane nawa suke samu wannan? To saboda haka wannan gwamnati na APC, in Allah ya kawo ta, abubuwan da muka sa a gaba kenan da izinin Allah.